Aka je ka sha wannan sana'a ta ban ɗauki takalmi na je motsa jikina in dawo. Eh, yaro da zai taso tar da kai, in tar da kai, tar da kai gongon. Yaro ne kuka cewa ai wannan yaro ne, wannan shi yaro ne. Kaga gaban kai taso, amma idan ƙarfin sa ya kawo, to dole fa ya zo shigo cikin sa'anka, dole fa ya zama abokin ka fa, dole ya zama abokin sana'arka.
Garanti ne, garanti ne, maganin ulcer ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti.
Wannan maganin ulcer ne, wannan maganin asma sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulcer lahiya lau.
Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Magani na ulcer.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha
Ma dai maganin ulcer garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000. A bayan ma da goman ka ko dan ƙone sai ka Abuja. In kai haka ba za ta fita da kiso ba, amma in kai haka ka ja bindigar, in ta samu katle, dole ka faɗa kanan. Dole idan kana rashin ka faɗa ka buge mutum, ba zai tashi ba. Amma haka sai ka buga mutum ya cinye. Kuma idan ka buɗe, da abin za ka kalla idan ka buɗe, kullum kana idan ka buɗe zai jiwo kaɗan. Kai haka ka rage matafiya kaɗan. Dole kuma sai kana motsa jikinka, dole. Ba zai yi ba kana dambe sai da yamma ko ka zo ka kai dambe, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ka da yamma ko za ka zo ka kai dambe, ba zai yi ba. Amma kana dambe minti 3 ko minti 5 ko minti 6, ka zo kai minti gari gudun minti 30, ka tsira da minti 30 ko 40 ko awa ɗaya.
Ya ƙare wallahi.
Zai zama maka cewa kullum
Sai ka ƙara biyar ma.
Ka sa shi a gaba ko za ka yi lafiya. Bayan za ka yi lafiya, za ka daɗe kana yi. Eh, bayan za ka daɗe kana yi, za ka samu jikinka lafiya. Me kuka sa ka ɗauki sannan za ka rage. Idan shaye-shaye kake, za ka rage. Saboda bayan da za ka je ka training ka yi wahala, ka je ka kama shaye-shaye. Dole ka nemi wuri ka kwanta ka yi bacci, eh, ka ci abinci ka yi bacci. To amma muddin ka tashi ka ƙi jikin ka da dare da safe, ka zo da safe ka ƙi komai, sai da rana ka tashi ƙarfe 10 ko 11, abin da za ka nema kawai zan kunna wani taba in sha. Amma ka je ka yi wahala, ka ji jikinka, duk jikinka ya motsa, duk da jikinka ya motsa. Kuma ka je ka yi dambe ne, to kana da mamaci, to da shi ne kamar ya yi dambe yau, ya sake dambe jibi, ya sake dambe, abin da halaka dambe kawai rauni. Amma idan ba training, ba mora, in an zo wurin wasa sai ga muna da yawa, za a ga muna da yawa, amma kuma ba za a yi wasan ba, bai mutum ɗaya ko biyu ya wasan ba, saboda jiki ya riga ya wani zubin kuma tsautsayi na sana'a da wani zubin sana'a kana kallo ko ka rage sai wata rana ka kawai ba zan je kasuwa ba. To idan baka da mora, kullum ka zo ka ce kai bari je Hausa man bai zauna, eh, ko ba gane ba, ko kuma ka zo kai ka tsare da ka zo ka kana ka da ka dawo baya. Amma idan kana da lafiya, kana da lafiya, kawai ne ma kake ya za a yi da mutum huɗu ko biyar shi su biya buƙata gaba ɗaya. Sai ga wane yayi, wane yayi, wane yayi, amma da kake kana neman wane kare ma ko to baka da lafiya. Kuma ba za ka zo ka tabbaci, kai tabbaci ka ce ka samu lafiya, ba zai yi ba. Shekara ka shekara sai ka ƙarfinka zai zo makwacin zuwa, sai ya zo sai ka kai shekara 40, shekara 40 lokacin ƙarfinka zai zo. To amma za ka samu tuntuɓe na rayuwa akan hanya. Idan baka motsa jikinka, za ka samu tuntuɓe, ka wata rana kawai jikinka baka ba za maka iya ba. Mutum yana mutum abokin nan baka ne ya dinga mai haka kawai, kana nan kana kai ya zo kana ɗan kakkaucewa. Saboda me yasa? Zuciyarka ta riga ta gama karewa, ba za ka iya ba, jikinka ya riga weak. Shago ga tsare akwai abokan da maka da yawa, saboda babu stamina ba ta dole kana kallo ka ƙyale su, dole kana kallo ka ƙyale su, saboda idan kai ma rauni za ma. Amma idan kana da mora, kullum zaka je ka sha wannan sana'a ta ban takalmi na je motsa jikina in dawo. Eh, Yaro da zai taso tar da kai, in ya tar da kai, tar da kai gongon. Yaro ne kuka cewa ai wannan yaro ne, wannan shi yaro ne. Kaga gaban kai taso, amma idan ƙarfin sa ya kawo, to dole fa ya zo ya shigo cikin sa'anka. Dole fa ya zama abokin ka fa. Dole ya zama abokin sana'arka. Saboda ƙarfin sa ya kawo, to amma mutuncin ka, kare mutuncin ka, ya zama da cewa kai din kana training. Sai ku zo daidai da kai da shi. Ya zama abokin sana'arka. Shi ma kuma bai kula da kansa ba, yana kallo ne barka a wurin. Shi yasa ga wani zuwa yan dambe ya ce a wai wani ya tsufa, wai wani ya kamata ya bar dambe. Shekarun ka nawa? Sai ka duba yan baya wanda suka yi baya. Irin su Mamman Dan Sa'in nan, su Dan Kwalle, su Taka Lafiya, su ga irin suka girma da suka yi da iyalai. Sannan suka bar dambe. To amma suna jikoki suka bar dambe. To amma ku abin da ke kashe ku ba motsa jiki. Ga mata, ga shaye-shaye. Sai ga da ka taso yaro da kai shekara 1 ka dawo, wasu ka ce a ni da na taso ba zan, a ba da na taso yanzu ina bugewa, yanzu buge ni ake, bari kawai in haƙura. Ko he kuma ai ba ai asiri kuma kawai ka ringa mandula sai ka kashe kanka. Dole akwai sana'a, akwai faɗuwa, akwai riba. Example, kai Shagon Audu Tunga, kwanaki da ba dan wahala da kashe a dambe, idan da ka haƙura kai ya kamata zuciyar ka ta ba ta ko ka haƙura. Amma daga baya da ka dawo ka ci gaba da ka daure, ai riba ta zo, riba ta zo. Akwai abu nake sani shi sport, akwai abu na ƙuruciya. Idan ka zo kana ƙuruciya, Allah yana so kai suna, ko ba ka yin training, ba ka yin komai, sai lokaci ya zo ko ka dinga bugewa ne, ya bugewa ne, ya bugewa ne, ya bugewa ne. To amma kuma akwai lokacin da kai ne zaka nemo wasan fa, ba shi ne yake son ka ba. Akwai amma lokacin da yake son ka, akwai lokacin da yake son ka, duk abin da kai zai yi kyau. Amma akwai abin da kuma lokacin ya sake ka, shi ne kai, to kai zaka ce bari nemo shi. To ya za ka nemo shi? Kullum ka bai da siro, ka motsa jikinka, addu'a, malamai da sauran menene ga hiran dan nan mai idan banda Allah ne ke kare shi, da yanzu kun mutu.
Gaskiya dai kan wallahi.
Eh, Allah ne abincin ka a nan wurin yake, Allah sai kare ka. Eh, inda mutum yana iya hutun wani abu bayan Allah, to da mutum wani ma ba zai kai labari ba. Amma bayan da za a aikace ka zaka kwanta, baka sana'a, baka zuwa ka motsa jikinka, kuma da sayan maka ce za ka ɗauki kaya ka je ka siyar. Akwai example, Dogo Mai Takwasara, ba abin da ya kashe shi ba shi ne ya iya dambe, yana da hannu, yana da komai, ya san damben. Eh, da mu ce kuma yana ta hansa kan buri ne da shi, in ka taba shi a sama ya mutu. Eh, to amma yanzu ba zan iya ɗaukar wannan wahalar ba. Yayin da ka bi shi ka ruɗe shi, ka ruɗe shi, da ka sa aka da ka caka ka taɓa kan nan kenan. Saboda ba zan iya kauce maka ba, ba zan iya janyewa ba, ba zan iya wannan ba. Kamar Bahagon 'Yan Sanda ga shi ma haka ne. Eh, ba zan iya janyewa ya dawo, wanda yaro zai jawo ya janye, ba zai iya ba, ya yi nauyi. Idan ya zo training, abin da zai zagaye fili ya je ya hau bene, babu wannan flexibility din, ba janyewa ba. To dole ne ko inji ne kai sai ka janye, dole ne. Idan kai wasa kuma kana tsaye, yaro zai rutsa ka. Kana tsaye sai dai ka ji fau, kuma inda ya same ka ba za ka cinye fa. To amma idan kana da flexibility, ka ba kai nauyi ba, amma ka zo ka yi kiba, ka yi nauyi, ba abin da yake taimakon Alƙalin Bello. In ya zo nan wurin zai zo da ita training, ita training. Shi ma da muka je sport festival ba da training, babu training. Anan muke ba da kai shago kana na ai baya training, ina kallon sa kawai. In ya ga dama ya bi aibo Niger, zai tafi ina ne, ina kallon sa. Amma na san ba zai ci gol wallahi, wallahi ba zai ci ba, sai da in samun galori aka yi.
Fanka ne.
Ba zai ci gol wallahi, na san ba zai ci ba.
Wannan gara ne ba.
Eh, ko ba gane ba, ba zai ci ba. Saboda me yasa? Bai da physique wanda zai je ya dawo, je ya dawo, ɗauki wahala, ba zai iya ba. To duk rashin rabuwa same ka, ka tafi wannan wanda kace kai na zo dan gudu bi kadan ce ya isa. Amma da ya dawo yanzu, wannan sarautar da ya dawo yana so, so fa yake yi, ba ma sai ka gaya mai zo ba, saboda yana so zai zo ya yi wahala, ya gudu, ya yi menene. In zaka ci mun muga ya so ya zo kama mai ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi. Kuma dole idan mutum ya zo ya yi lokaci, ya yi ƙuruciya, ya yi lokaci, to fa sai ya tashi tsaye, tashi tsaye ne, ka yi addu'a, Ka taimaka iyayenka, kana da iyali ka taimaka musu. Bayan ka taimaka iyalanka, ka nemi abin da za ka aje. Shi ma dan mai idan baka yi baka aje wani abu, matsala ce. Kanka zai fuske, tunani zai tafi daban. Da kaga an fara buge kai fara to ni fa yanzu me zan yi? Eh, sai ka ji labarin wani ya yi dambe, ya sai maraki ko ya sai gona ko ya kaza, sai kawai kike ka ɗauki wandula ko ka fara ja. So da ka san baka aje komai ba, baka da komai a gida. Shi kuma dan kallo sai fa kana yi zai baka, sai fa kana yi zai baka, sai fa ka mai da sana'a ka wani abu sannan zai baka. Duk uban da zai ce maka wai yana son ka wai ba dan wannan sana'a ba, ƙarya yake yi. Idan gaskiya ne kai ka dubi na baya, waɗanda ka bari, wanda suka barka, suna taimaka maka, suna bashi, ba sa bashi. To da haka yau kaya kake sayarwa, ka je ka siyar. In ka je ka da ba cin ka zai ba, kai ba mace ba ne, ba ko noma za ka je ka bai ba. Eh, illa ka ce da ka biya masa buƙata ka buge. Idan ka buge zai maka, idan baka buge ba ba zai maka ba. Mu yayin da ka riga kai suna dan kaɗan za ka yi, amma ko ban za ka ka samu kuɗi banza ma. Eh, to da haka mutum ya tsaya kan sana'arsa. Idan ka zo gidan dambe za ka yi sana'a ka, idan ƙungiya ta zo, eh, ina wuni, idan ƙungiya na ma wasa yana ma abun nan ɗinka, ka ɗauki kanka, ka je ka ɗaura, ka je ka kai dambe, ka kai gari, ka dawo. Eh, ka yi dambe, gobe ka yi dambe. Idan ya maida ka sha sha sha, sai ka ce to wani Allah na ɗauko ina so tafi, ka ce ina za ka je? Ka ce a ka da zo ka san ni, ka neme ni, eh, me ka muni? Ba wai za ka zo kai fara irin ɗan damben da ba kawai mutum daman ya mutu, yara suke yin dambe, ya zo ce kawai duk ku saka yau ba ka ke wada, eh, duk ku sa kayan ku. Wai ba shi biya buƙatar sa ne ba, ko ba dambe yake ba. To yanzu dambe ya zama sport. Idan ba ka yi ba za a yi da kai ba, idan kana yi a yi da kai. Idan kai wasa kai kana ganin ni ai wani ne, ni ba gon zayana ne, ka nemi wani shike da ka zai kwanta kai ta bacci, ni kuma yaro gara wanda baka sani ba ya kosan nusa bai gafi kenan, gobe ne kara ma shikenan ya fita kar ka cikin arziki. Kamar yadda aka yi da Dogo Mai Takwasara da waye na Amarawa ko ne kamar na mama, eh, kirkire na ganin arziki ya bar shi. Kuma ana take damban da na ga damban da Dogo yake ce mace matuwa akwai matsala, Dogo hanyar da akwai kaya, saboda yana shi Dogo na ganin kamar shi kamar da ne, a'a zai ce mi kaɗa in kaɗa, a'a ba zai yi ba. To dole sana'a ka sai ka mai da ta serious, sannan mutum zai soka. Idan ka zo gidan dambe, kowane gidan dambe ka je a Najeriya baka dambe, wallahi banza ne kai, wallahi banza ne kai. Eh, kawai sai da a riƙa kallon ka gefe da gefe, kawai dai kawai a riƙa cewa a yanzu ga kudanar sun taru, sun kai su nawa? Sun kai su 30 ko 40, amma masu yin dambe guda uku ne ko huɗu. To wani gidan dambe zai yadda da wannan? Ba zai yadda ba. Amma kowa da yau in bana jin daɗi na san wanda zai dambe da shi ba. Yanzu kamar babu ziyar jiya da ya lalaba ya lalaba ya ga wacce duka wannan yan miya ne ya ce kai bana jin daɗi, ya ji na gaji, sai ya je ya kwaso wannan mai su rahi. A'a, kullum yana kama ka ai, tun kwana 4 ana zo, a kwana 4 yana kama ka, amma baka yi niyyar dambe da shi ba ya jiya.
A kullum ne sai na daure ki daure.
To eh, wanda kamar dogon yallo, dogon yallo, wai a kato da hisan game wai ana so da kawai shagon Jahuru.
To Allah jiya.
To ka bugi shagon kyalle, bugi shagon Jahuru ya ce ne. To amma akwai lokacin da baka son dambe, sai ka nemi arha. Akwai lokacin da kake jin damba ko da uban waye ka dace, idan zuciyarka ta baka sai na yi, to wallahi ba abin da za a maka, wallahi ba abin da za a maka. To zuciyarka ta baka cewa kawai na yi damban ta kama ni. Kuma ta dan damba ba, idan kana da training ko kana da motsawa, in baka zo tafiya ko kana jin tsoron mutum fa, in dai kuka yi haka aka busa, to fa ta kare fa, tsoro ya kare fa, ya fa tafi, sai fa abin da Allah ya yi. To da ka mutum
Kowa ya kwaci kanshi don Allah ya taimaka.
To da ka yi motsi ne shi ne kuma yadda su dan mutsalle sun daɗe suna dambe, amma rashin motsi shi ke kasara su. Ba an ce da kana motsi ba za a buge ka ba, amma ba za ka zauna weak ba, ba za ka zauna jiki ka mutu ba, ka kama jin tsoro ba. Eh, kullum ana kashe ka da kana tafiya. Sojan in ya tafi gida bagen yaƙi babu ba bai training ba hanyar gani ai sha Allah, amma in yi training kullum ne ga isa zaɓin ce kawai ya ma yaƙi zai zo. Da haka amma fa akwai wani abu wanda ya fi komai daɗi a duniya, In dai kana motsa jiki, kuma shi ne ke kuɗu wata kowace sana'a ta mutum. Da safe misalin lokacin da aka fito, sai ka ji wani irin bacci wanda ya mace daɗi, ya fi kowace mace daɗi. Sai ka yi sallah maka da sai ɗauki kallu, sai ka ce bari an jima. Amma na san Bago Zane shi ya yaƙi da wannan tun da ya zo garin nan, ya yaƙi da wannan, ya yaƙi da shi. Sai ka yi daure za ka yi yaƙi da shi, sai ka daure za ka yi yaƙi da wannan baccin da safe. Muna fatan dai mutane za su gane. To ka gane yanzu kun zo ko ban zo kun zo kun motsa jikinku, ai ya baka je kwanta sau tsakani da Allah, ya baka je kwanta. Ka zo kai wani abu na kayan sana'a ka, kai ma Allah sai ya taimake ka. Saboda kai ma ka tafi nema ne, nema ne ka je. Ka san da cewa Allah ne ya aje abincin ka, ne ya aje sana'ar ka, ne ya aje abincin ka, ne ya aje sana'ar ka, ne ka maka nema. To ina muku fatan alkhairi, babu ziyara. Yau kuma yau za mu je gidan dambe, kowa zai nemi dambe ne, ba hayaniya, kowa zai nemi dambe. Saboda wani zaka ce wani da wani za su yi dambe, zai ce sai ga tsare ko ba gane ba, ka ta kiran yana da haka, ya ta zare ya fi awa ɗaya. To wasu ko suna su yi, suna so su yi, za su yi. Wani ya ta zare ba zai ba, ko ya kamo ma ana ganin cewa shi kuma namu kowa yana son arha, kowa yana son arha, kuma kowa da wayarsa, kowa da wayarsa. Zaka mutum da ya sana'a sai sa Allah ne ke kare ka, ba wani ba ne ke kare ka da sana'a ka. To ka tsaya ka dage akan sana'a ka, sai Allah ya baka. Amma baya yiwa a ce kai ɗin nan dan adam ne, human being, kafin ka zo wasu sun riga ka, wasu sun yi lokacin sun tafi, kawai sai ka je kwanta wai kai shege, saboda dan kallo na son ka. To shi dan kallo yau zai ce yana son wannan, da ya ji fita ɗaya, ya ji fita biyu, ya ce kai wannan dan banza ne, ya lalace, ba ta yake ci, sai ya koma wurin wannan. Ni ma ya ga ya ji fita, ya ce kai wannan ma dan banza ne, ya lalace, sai ya koma wurin wannan. Duk abin da ya lalata dambe a Najeriya gaba ɗaya, ba a haɗuwa da safe a zo a zauna, a tsaya a yi magana, a tsaya a tattauna akan me ya kamata a yi. Ko mun zo mun zauna mun tare da kai muna ai neman ka nake, nema na kake, ai wasa ne. Ba mamaki ka samu sana kai, ba mamaki ka samu sana kanka. Ba dan muna tare da kai ba ne wai wai a'a. In fa aka zo physics din, to kuma a nan a wallahi ke kawo rabon, rabon yana nan. Amma za a yi wahala fa, ko za a burge yan kallo. Ba wani wasa da ba a yi rehearsal. Yanzu ɗan ƙwallon ƙafa ne suke yin ƙwallo, wannan fa duk tsofin old timers ne, duk sun gama ƙwallo, sun gama manyan ƙwallo, sun zo sun dawo nan saboda tsufa ya kama su, amma ga nan ba su bari suna motsawa saboda lafiyar jikinsu. Yanzu ina Sani yaron Mamman, ina Kwarkwada, ina yaro dan wurin, shi yalo ma na biyan shi albashi, amma ba zai iya tasowa ba saboda ya riga ya yi weak. Ya taso ma wani ya ƙara da ya ce wani haka za ka yi, haka za ka yi, ba zai yi ba. Kamar duk waɗanda kake ganin su kallon sun ɗin su duka old timers ne, har da ƙanin ɗan gota a cikin su. Wasu ɗaya ba jirgi yake hawa ranar Asabar da safe, zai hawa jirgin safe ya zo ya training. Gobe yau da dare zai kuma Lagos. Sai kuma ranar Asabar da safe. To amma kai why not? Duk lafiyar jikinka ma ka zo ka motsa jikinka ma, lafiyar jikinka ba za ka yi ba, sai dai smoking. Shu, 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 kawai kana ta birnin mun ka hayaki. Sai dai wasu ya karuwa ce kankan kankan da safe. Dan maka ta karuwa da safe ta fi daɗin harka, inda wani ɗan dan ba ne ko ɗan kokowa. Da sassafe ne. Kowa mai ba da kuɗi ya gama aikinsa. Sai dai kana mugunta irin sa Ramadan ne kai kana tahi. To in ya ɗan yi waya ce, "Ke ya aka yi ne?" Ta faɗo. Amma dai baka da tahe dai da safe ka zo kai ke ke. Kan kan. Akwai masu bugun gidajen mata da safe, ni mun san su. Ko mu faɗa?
Kai.
Ta gama cin kasuwarta. Da Allah mu gyara. Mu zo mu dinga motsa jikinmu ko yaushe. In dai za ka yi, za ka samu lafiyar jikinka. In dai za ka yi, za ka zama mora.
Ko ka motsa ba kai yayi na banza ce.
Ai idan ka motsa din, wata rana za ta ritsa da kai.
Gaskiya ka.
Ai gara dai kai.
Gaskiya ne.
To ai da aka ji.
Ka motsa ba ka yi ba.
To da aka ji, idan kana motsawar ba ka yi, to idan ba ka motsa ma haƙurta za ka yi.
Eh, ƙwarai.
Saboda ka san ba za ma ka iya ba. Kamar Dogon Sharif ne ga nan. Yana da lafiya, yana da ƙarfi, yana da komai. Amma mutum masifa ta same in ya zo gidan dambe, ya zo da kayansa.
Wata da cewa kawai ko masifa ce ba. Abinci da kaga lokacin yana dambe ya buge Mai Takwasara a festival, ya taɓa buge Alƙalin Bello. Duk wani wannan babban da nake wani wallahi ya buge shi. Eh, kuma idan yana damban, yana yin damban mai kyau. To amma saboda zuciyarsa riga ta karaya, wani masifa ta faɗa yi, sai yau yayi, gobe sai ya ki, jibi sai yayi, gata sai ya ki, jibi sai yayi, sai ya buge Ramadan ma na taye biyo da gobe. To amma me yake da damunsa? Babu kun babu mora ne. Ka san mora kudu ta lalace. Na zo gidan dambe, dan mutsalle ya zo gidan dambe sai ya koma yayi haka, Bago Sama'ila ya koma sai ya haka, wancan sai ya koma yayi, Mala ya koma haka. Amma yau Sama'ila ya zo kawai ya aje kayan damben sa, ya fara ɗaura wancan, ya aje wancan. Shi ya isa, shi ya isa. Ai bai isa ba. Isa kake ganin fisin ɗin Gurmada suka fi kowanne yara 'yan dambe masu dambe ko ƙananan Gurmada ne ya da wuya a cikin Gurmada ka tada Gurmada mutum 15 ka samu lalatacce guda biyu. Wallahi ba za ka samu ba. Kuma ku auna ku gani. Saboda me yasa in suka zo gidan dambe, suka zo gidan dambe kawai zuwa su shigo ciki su fara ɗaura kayan su, in za su gaba ɗaya su gara, kuma kowa ne ma yake. To amma wannan masifar ta sa ta faɗa wa kudu, kowa ya zo an to gidan da ba su da kowa ya zo koma gefe, eh, wancan ya koma gefe, eh, wannan kai ni ba zan kobe ba. Shi ne ba kuma dole. Kuma ka samu da ba a yin damban, ba a ɗaura kayan dambe, ko ba gane ba? Idan ka zo gidan dambe baka da gajeren wando, baka da ƙarho, baka da abu da duka, sai dala ba da kara. Eh, damban me bi? To ai abin da kace damban kenan.
Dan ba ni kara wallahi.
Ai to da ka gaya min da kudu da arewa da gurma tsakaninka domin Allah, ini wani ɓangare ne suka fi yan ba da kara? Kai sama da faɗi gaskiya.
Wallahi gaskiya kuda sun fiya.
Ko ni gurin ma ba kwa bani na zai zo ni ma haka. Ai garkuwa.
Ehe.
Shi ɗaya na.
Ko ba gane ba? Arewa ma suna kamantawa, amma kudu ma sun fi, saboda ko kudu ma zai zo da karasa, ko cikin zakai yaro zai ɗauka ya ci ba wani gahi. Ka san dai bayan da za a yi shagon aka tsare na ɗaura kayan soja da kaki da bindiga kuma in je filin tsaya. In kaga na tsaya ku sai dai kuma cikin gurma nan duk wanda ya gani kaga ya ce kawai ya ana gara ana ɗaura kaya kawai kaga shi ya ɗauki kayansa ya riƙe. To in ka bibiya ba ila ba dan ban zai ba. Ba bayan da zan cika ƙuguna in sa wando na in cika ƙuguna kuma in gara dambe kuma in zo tsaya. To me amfani ɗaura kayan da na yi? Ba da wani amfani. To amma kudawa sai mutum ya zo kawai ya hau sama. Sai kai master. Dogon nage. Kai ma fa ka ɗaura kayan ka faɗa kai damban ko ba ka ba ne? Amma da lana ka ɗaura fa. Duk ranar da ka shigo shiru ya ɗauko kayansa ya sa kayan to na shi bai da kosisi. Ana ga wata mamma kuma ya ɗauko da kashi ala haka ana ta wani takaman nan. To dan ba za a yi. In ba zai ma ba za ka yi ko ba zai ma ɗauko jakan ba. Eh? Ko ba ka ba ne? Shi saka ji ganin a lokacin da Ramadan yake halin lafiya lau ya fi kowa dambe, saboda shi bai taɓa ba ma jin daɗi bai shigo gidan dambe babu kayan dambe.
Shi wanga Kurun ne ya kirtsa hiran za a yi.
Eh, uba fara. Eh? A'a, ai ya fi suwa ya fi duk yawancin dan masa gani da kayan dan ba jikinsa. Duk yawancin dan masa baya yadda ya gara ko kada kama ya maza je su ko kayansa. Saboda shi ya yarda da asirin da yake da shi. Amma kudawa ba su yarda da wannan layin da suke da ita ba, sun san ba ta aiki. Wallahi sun san ba ta aiki. Wallahi ba ta aiki. Ba wanda ya amma shi kuma ya dale fa ke da wannan layin da aka bani tana da aiki, in babu ita akwai matsala. To sai fa ka nemo ta. Eh? Kuma tana ƙara maka hope. Ɗamarinka suna ƙara maka hope. Na cika ƙuguna da maruna da mana da kaka mana tana ƙara maka hope. Ka sanar cewa a cikin kayan yaƙi kake, ko za a buge ka a cikin kayan yaƙi kake. Duk ranar da baka sa ba kuma za ka ji cewa a'a, ni ba wannan abin da ba sa ba shi ne sa ka buge.
Eh, wannan abin da ban yi ba shi ne saka buge ni. Kuma bulemin ne ka yarda da cewa wannan abin zai yi, kuma Allah sai baka nasara. Amma a kudawa babu laya fa, ba ta aiki. Ban gani wanda ba ka da laya ta aiki. Akwai? Kana da laya?
Ga tsohon da zaka saka. Tsohon ga.
Babu laya. Saboda ba a yadda ba. Ba a yi imani ba. Amma yanzu bayan za a zo ta dan buƙata na zo kawai na ka zo ka ɗora kaya, ka zo kawai ka zuba kayan da ba ka saka jiran wannan ka. Wannan ya sa, wannan ya sa, wannan kawai wani ɗan iska wai ya zo ya Hausa mala bai kuɗa abinci. Eh?
Kai ma gobe zama za ka yi.
Eh?
Kai ma gobe zama za ka yi. To.
Kuma su suka kashe kudu fa. Kuma illa kudu, bari in gaya maka illa abin da ya samu kudu, abin da ya samu damba a Najeriya, kudawa ne babu. Idan da akwai kudawa, to damba zai kyau. Idan ka taɓa nan wurin za ka taɓa nan, idan ka taɓa nan wurin za ka taɓa nan, damba zai balance. Amma yanzu damba ya tsaka kanin gudu ma da ta musu. Eh? Ba ku da ma zama yanzu. Amma idan akwai kuɗi ba kudu, akwai kuɗi. Akwai wanda na sani tsofin 'yan kallo, amma sun haƙura kallon damba saboda kuɗin ba biyan buƙata. Mu wallahi mai yi da gobe, wallahi tallahi ko mata sake ta soka. Wani da kuka motsa, da kuka ɗan motsa kaɗan ba gani ba, ba ta yi. Muna da me? In ba buge ka za ka kare mutuncinka, za ka kare mutuncin kudu. Amma ba a yarda da wannan ba. Yanzu an ce a Zazu, yanzu ɗan Sha'aban ne yake ɗan bugawa ko? To amma da ke haka shi ma banza ne. Eh, kaga yana tare ne? Kaga yana zuwa? Ya fi son zuwa gidan solo da nanaye. In kaga yana fara zuwa tare to an buge shi yau, an buge shi gobe ya gani. A ce Zazu shi kaɗai ne, sai Sha'aban. To wane ne a kudu? Amma akwai damben da yawa suka irin su takalmin Shago Alabo suka taso gajejjeru ne, amma damba suke yi. Dole damba zai so su. To dole wani zai so su. Ba baya yiwa a ce kawai kudawa ku zo ku samu ko wuri ku zo na sama, kawai ku zo ku dinga kallon mutane. Ni sai ganin gidan nan bai su fa, da kaga ba gudu ma da fa. To ya kare fa, gidan ya kare fa. Duk inda ka sani a Najeriya gaba ɗaya babu Gurmaɗa, wallahi gidan nan ya kare. Saboda arewawan ba za su, kuɗin ba za ta iya arewawan ba. Ko an yi da gobe da kullum ihu za daga muku. Kullum ihu za daga shi ko dan kallo abin da yake so a zo a yi kare burin jini. Na ta rana ya sha wahala, ta rana ya sha daɗi. Amma ya kamata ɗan mutsali ku gyara.
Gaskiya.
Ku gyara, ko ba za a yi ba ku gyara. Ko ba za ka yi dambe ba ɗaura kayan dambe ka abokin ka ya zo shi ya ji daɗi. Ko ba gane ba, eh? In ka ɗan samu 'yan kuɗi ɗan diresin ɗinka ɗan wani gajeren wando mai kyau ka ga shi wannan zai shiga min dambe su yi. Ɗan wani an kira ɗinka ɗan wani abu da ɗinka sa. Eh? Da ka zo ka fesa ruwa ka girgiza kanka ba ka san da cewa kawai yi za a yi. Kawai ne ba kuma dole ne ka nemi abokin dambe.
Diresin ma na firgita mutum. Wallahi. Wallahi an kai wani diresin
ɗin. Akwai su da yawa su ma eh? Yanzu kai ba ka mutu ba, murmurus, amma tunan ɗinka ba hira da kai ba. Kana ganin ka ba san dambe da kai. Eh? Ko ba ku 'yan sanda shirme kai. Lanan nan ka je ka yayi tsini. Ba kai ni ba faɗa ba ne, ci tsini ne. Ba faɗa ba. Duk mutumin da ya maka tsini yake so cutar da kai a kai, ba nan ba kake so faɗa kake so, ni ba nan zo yi ba.
Shikenan gaskiya.
Ni ba suna nake nema ba. Ba sai an buge mutum ba, ba sai an wa mutum rauni ba za shi da dambe. Ko ba ka ba ba yano, eh? Ba sai an wa mutum rauni ba. A wai bari yi tsini kai ba, a ni ba bari yi tsini, a'a. To ka cutar da kai, waye zai riga wani? Duk wanda ya riga wani samu shi zai cutar da wani. Eh? Ya ma tsini kai ni ba zai yi ba. Tunda tsini kake so ba nan ba kake so je ka zaman ka. Tunda ba ka abokin nawa ba. Amma saboda Allah mutum ya yi tsini, ya ɗauko wani kulli ya sa a gaba. To in ya same ka a zuciya, ya fasa ma zuciya mana.
Gaskiya, kaga gobe da wa za a yi?
To da wa za ka yi? Ya kamata kai ma ka kare, tunda ka gani kana da lafiya. Ba wani ba za ka yi dambe da shi, su ba ku sanar da za ka yi dambe da su. Eh, to amma abin da yasa in mutum ya zo yi wannan dogon tsini ce ba ka yi. Dole ne? Eh? Ba dole ba ne. Kuma yaro idan ya kama ka da baku dambe, ai ƙarfin sa ya kawai dambe da kai. Kada shago su ba da wace a tare ya ce kai da Allah. In ka samu a jihunka ka ba, za ka sa ni ma na samu a jihuna na sa. Bar ni da mera. In ka ji daɗi ka ci gaba da himma, ka ji daɗi ba kauce mai. Eh? Sai ka kira wancan ma yaro ka ba da kai ya kama tare.
Haka take ai. Eh, kai da ka kira.
Eh.
Ai gaskiya ne. Ka gane? Ko da Ko da
Da sarki ya zo. Da Allah ka
Ya ga ka kawo gari, ya kawo gari, ya kawo wannan da aka kama sai ce yaro. Ya ce abu shi kawo to bai waje ya sai ya kama.
Ya ce abba abba kare ni fesa kare hi.
To ya riga ya yi ya babu mora, babu mora a jikinsa.
Ina iya kama ni, kama ni zai yi, yasa nace a tare ba ya kama ni tare tare.
Zaka ji yanzu ya tambaye ka, shi ya riga ya wuce ne. Yanzu ba gwazon ya ka taɓa ganin ta gwazon ya ce tare mun wani ba zai ce ba, sai dai ya ga dama ba zai dan kai ba, ka kama hanya ta wani wurin ya rabu da kai, ko ba kare ba. To amma shi da mutum ainihin ga tsararre ne, ya yi suna a cikin gatsara. Eh.
Tare mi abba ya ce ka wallahi.
Za ka magana ta Allah ku dinga fitowa.
Wai in tare wai fesa.
Yanzu kai kanka ji a kai mace.
So da ni kai ba.
Eh.
Ya ce ka ta bai sa ni ka kawo da ta da sabuwa.
Ba ka yanzu cikin ba ka fara raguwa ba.
Wallahi tumbin shi ya fara koma. Garanti.
Eh, to haka ne, sharkaf kai, sharkaf ka huta, kai sharkaf. Amma ga jiya ai da ka zo dan buru ba kamar kibiya kake tafiya, ji kake ba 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 tare ki hankali ba ka ja tare ka ba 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 goje ba kake so kake kai ta kare.
Gaskiya ne.
Amma da ka zo gidan da baka kana jira kana ta duku duku, an busa, ka tafi fesa ruwa, ka tafi wani abun nan, ka yi abun nan, to duk iska ce. Amma lafiya kake ko da an taka yi za a yi, ko ka faɗi ne ko a faɗi. Wannan ba wata mamman da hira wannan kawai haka take. Eh, bari wuta ce kawai za a yi da biyu. Eh.
Ai auta da biyun Sama'ila kai ina wannan da ma ai.
To.
Ƙarshe ne.
Dan masa turmi ne ba je ko ina ba.
Wallahi.
Saboda kawai to da ya tsaya inda yaro yake ba jin tsoro, yake ta wani abu da ya liƙa mai maganin da ya gaji ya ce ka lallafa ko ya ji ya gyaro ta. Eh, bari ba hankali kai sai ya jefe ni to ta karaya, amma ba ruwa da maganin sa ma. Da kaga mutum ya zo goga ma magani ba kana kallon maganin sa ma, to ba ka lokaci.
Gaskiya.
Eh, idan kana lokaci da kawai za ka yi. Eh.
Barazana ne.
To Allah mu gyara, mu dinga da fitowa da wuri ko da dai abin Eh, a dinga motsa.
Abba shayi ka sa. Abba shago da bature.
Ai dan ban jiyan nan ko ina aka je bara a ji kunya da juna.
Ba inda zaka je ba, yawo zaka je.
To jama'a, Dimala Abbas TV ke tare da ku. Gashi nan an yi yau lacca aka yi ta 'yan dambe wanda aka yi faɗi duk abin da ya kamata da matsaloli. Gashi nan.
Wala sai da zuwa zo guda biyu te da
Ɗaya ɗaya ne, lafiya ɗaya ce. Dole saboda lafiyar jikinka ba dole ka yi. Kai yanzu akwai abokan yara da yawa waɗanda sa
Zai shanye da zuwa da yadda ya ce
Sai mun je ɗaura auren Kadima Allah Sokoto.
Eh, insha Allah za ku je ko?
Dole sai wannan Wacce ya zama ƙato ya san
Ɗaura auren Dima Allah a Sokoto.
Yawwa, eh, a wuce haka.
Yo, dan kasa wanda yake dan tahi ka dan buge ka dan samu wani abu. Eh? Yawa mu gyara. Eh? Saboda motsa jiki, motsa jiki shine. Safa akwai inda zaka je sai ka daɗe a gari ma baka san ma ka yi watanni ba.
Allah.
Eh? Allah, mutum shi cuci kansa da kansa. Duk abin da zaka yi, Allah shi ke ba da rabo. Allah shi ke ba da abinci. Eh mana, Allah shi ke ba da abinci, Allah shi ne. Kuma hanyar da ka taho, da ka tashi muna hiccinka, sai ka dinga ce a ai wani ake so ya yi final. Ko wani ake so ya yi final, idan Allah bai kai shi ba zai je ba, ba zai je ba.
Hannu na ga ciwo can. Wallahi hannu na ga Ka ga na dira wallahi ciwo kai.
Ni ka san mene ce mai?
Wallahi ciwo. Ko yanzu in na dambe wallahi in na
Wata ke da ya buga waye.
Ba mutu ai ba.
Wallahi hannu na ga ciwo.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
In ba hannu na ga ciwo wallahi.
Idan ba muna hicci ba ne, Allah tsine mu albarka.
Idan ba hannu na ga ciwo shege rikicewa.
Ƙarya yake. Tunaninsa a'a. Kaga tunaninsa a'a. Ai dogo na nan, wani a dogon dogo na nan, dogon kyalli na nan, wani na nan, bagon bagon na nan.
Haka ne mai nika ya kuma in jewa. So nawa yana zuwa.
Kuma da ka tsaya ka idan ma Allah ya baka rabon ka wuce, ida ka zaka je final din.
Hannu ya ta ciwo.
Ya kake wallahi.
Wallahi hannu ya ka ciwo.
Aba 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 aba.
In ba hannu ya ka ciwo wallahi. To ni zan ba wa jamu dan a ba nan ne.
A'a, na ga maka muna hicci ne.
To wani supporter.
Ai ni
Ne za ku ma supporter da zai min magana ko wani supporter.
Ka ce amma dai Sai da
Ba ta ba shi haka wallahi. Kawai haka ya kawai ya ce kawai ya hannu ya fita.
Wallahi
Yana dariya kawai. Wallahi tallahi. Wallahi ku bai bai.
Ciao sai ba min gyara.
Garu da ban wallahi ku bai bai.
Wallahi Ni na yi duka.
Eh?
Wannan duka ɗaya duka ɗaya haka.
Ha kawai na je haka na ce.
Bayan kowa ya san damban ka yadda kake dambe.
Kai, ita gaskiya da ta tuwa.
Ai yan kallo ne ma za su yi ma magana, sun san ya kake damba ma. Ko ba ka da lafiya sun san damban kowa, ko ba ka da lafiya sun gane ba ka da lafiya, kana da lafiya
Ka samu matsala ai. Girman Allah, barin giya maka, duk inda malamai suka buga kai ake gani. Duk inda suka buga wallahi. Mutum da malamai ba sai ka ga tsare ba.
Malamai Allah, malamai. Malamai ke jari.
Ya yi tsira. Ya yi tsira. Ya yi tsira ai.
To jama'a, mun tashi yan kallo, gobe ma dai za ku ƙara samun irin wayannan abubuwa sosai insha Allah. Eh, in Allah ya da kowa da kowa. Ga ciyaman fa ya zo. Tireni ya dawo sabo. Yawwa. Ciyama, a fara kama dan butsalle dan shine yafi kowa gantsarewa yau gaba. Eh, to nan ma kowa ya tirenin kuma sabo za a yanzu. Yawwa. Eh, gaskiya ni dan sama shagon Sama'ila na fara gani a gidan nan. Yayi can.
To shi ma ne zai same ni. Ai ga na zo gunka sai na dan.
To an fara fa. Wallahi an fara yau, wajen mutum 50 suka fito training na dambe traditional Hausa boxing. Ga su nan ɗaya bayan ɗaya sun dai dage.
Tafiya. Tafiya. Ɗaya. Ɗaya. Mana saki. Saki. Yawa. Let's go, ɗaya. In za ka dawo, eh, ka dawo. Yawa, eh.
To ga su nan fa. Kai. Yau fa akwai babban aiki yau.
Aika hannun. Wannan aika hannun, yawa, aika hannun. Tafiya, tafiya. Again dai. Eh, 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 ka dawo. Eh, eh. Yawa. Ga hannun wannan, aika, aika. Wallo, wallo, aika. Wallo, wallo. Aika, visit, sorry. Aika, aika, aika hannun. Aika sosai, dawo. Yawa, na kwana. Allah. Ya hankali da baraka. Yawa, eh. Dargo, fit, fit, yawa, fit, fit, dawo. Dawo da ɓangare. Dawo da ɓangare, dawo da ɓangare, dawo da ɓangare. Go, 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 fit, fit, yawa. Let's go. Fit, go, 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 hey, go, go. Fit, go, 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 go. Let's go, hey, let's go, let's go.
Wayo, a'udhu billahi minash shaidanin gari.
Muna da magana. Wallo, wallo, let's go. Wallo, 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 ba zano, wallo. Sai ka zo nan za ka koma. Koma, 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 hankali, tafiya. Ƙarshe. Again, eh, ah, ah. Yawwa mana. Yawwa. Yawwa. Yawwa, eh. Sai mana yana nesa. Yana nesa. Let's go, biyu. Eh, let's go. Wallo. Biyu, Philippines, sorry. Philippines, wallo. Philippines, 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 tafiya hankali, tafiya, tafiya. Eh? Eh? Kuma ka ci za ta yawo. Kullum wannan ita street take. Ita wannan za ta yawo. Ko kana kallon sa, ka gani? Eh, kana kallon sa. Eh? Ka gani? Eh? Wannan ita ce za ta motsa. Eh? Duba, side. Side, ita ce za ta motsa, ita ce za ta motsa, yawa, eh? Yawa, eh? Yawa. Eh? Wannan babu zayano, yawa, kana kallon sa gefe, yawa. Eh, yawa. Ka gani, eh? Ba ta da ko ina, yawa, eh? Yawa, let's go. Allah babu zayano. Allah. Allah. Allah, wannan ita ce za ta haka. Yawa, eh? Let's go, eh? Allah. Eh? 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 Let's go, eh? Zai tafiya mace. Ah. Eh? Eh? Ah.
Yawa, yawa, he, yawa, yawa, let's go. Wallah, wallah, ba zan aika. Ha. Yawa. Yawa. Yawa, he, yawa. Yawa, he. Yawa, he. Yawa, he. Eh. Eh. Eh, eh. Okay. Wannan kullum. Kullum irin kuma irin alsa alƙalin Bello ya rataye ka. Eh, ba hago ne ka ya rataye ka. Eh, pass ne, eh, ba sai ka je ko ina ba. Ba sai ka je ko ina ba, pass ne. Eh. Ya rataye ka, ba sai ka je ko ina ba, kana wurin da ka ba shi kat ya sake ka. Eh. Again, eh, chop, chop. Eh, mana chop. Hannu na yawa kafa da aiki, go. Hannu na yawa kafa da aiki, go. Hannu na yawa, go. Wallo. Wallo, kullum hannun. Yawa, he, yawa. Ƙarfi, pass. Sa ƙarfi, sa ƙarfi. Yawa, he, yawa, he. Eh, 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 eh. Eh, wala baba yaro, wallo. Eh. To, to, to. To, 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 let's go. Yanzu flexibility.
A ƙara bigo.
Eh, baka je ko ina ba, ka gani? Eh, eh. Yawa. Yawa, eh. Da kushe duwa, duwa. Hago, idan ka buɗe. Eh, kana kallon sa, eh, eh. Yawa, eh, yawa, idan ka buɗe. Kana kallo, eh, kana kallo, eh, kana kallo. Eh, kana kallon sa, eh. Let's go. Yawa, kana kallon shi. Wallo, wallo. Kuma kana kallon sa, kana kallon gaban. Kana kallon gaban, kana kallon gaban. Kana kallon gaban. Let's go, kana kallo. Sakwaro, ke. Okay, okay, okay. Eh, yawa, eh. Eh, dingi, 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 dingi. Kana kallo, buɗe. Eh, kana kallo. Let's go, mu je, tafiya. Kana ƙasa, eh, kana ƙasa sosai. Yawa, kana ƙasa, kaka sauka, kaka sauka, ba sauka, eh. Eh, eh, kana ƙasa, kana ƙasa. Kana ƙasa, kana ƙasa. Kallon shi zuma, kana ƙasa, kana ƙasa, yawa, eh. Kana ƙasa, rage tsawo sosai. Rage tsawo, rage tsawo, ya to, rage. Rage tsawo, rage. Rage ka aure, kallon shi a sama, kallon shi a ƙasa, a sama. Bindigar ka, bindiga kullum. Radin bindiga, sai sata, sai sata. Bindiga kullum, sata, sai sata. Bindiga kaiwa. Kasa bindiga, hannun kullum ki, cikin ki yake. Cikin ki yake, ki. Ki mana, ki yake, ki yake. Cikin ki yake, go.
A garanti ne. Garanti ne, maganin ulcer ne, garanti yana aiki.
Maganin ulcer mai kyau a jaraba hika.
Maganin ulcer ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto.
Godiya nake.
Wannan garanti.
Wannan maganin ulcer ne, wannan maganin asma. Sadidin ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na ulcer, ana samun shi a wajen Dimalan Abbas. Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To,
wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha, ga ni ma na warke.
Yawwa.
Ulcer lahiya lau.
Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, naira 10,000. Kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba, ka ya baka kuɗinka.
Magani na ulcer.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin, dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha.
Ma dai maganin ulcer garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka